أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki ya kawo wannan lokaci mai tarin albarka a wannan yini na Asabar tsakanin Maghrib da Isha daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi Kaduna a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yau 7 ga watan Zulqa'ada shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai kenan da 25 ga watan April shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba ne da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun soma daga aya ta 54 zuwa aya ta 57. Yau kuma za mu tashi daga aya ta 58 zuwa abin da Allah ya nufa wanda za mu karanta a wannan lokaci mai albarka. Amma kafin farawa muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya, ya kuma ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah ya daɗe mu da arziki, Allah ya mana maganin fitina da masu fitinan. Allah muke roƙo da ya kawo ƙarshen waɗannan masu fitina da ita fitina kanta. Allah muke roƙo kuma wanda suka samu kansu cikin wannan fitina, Allah ya ba su mafita mafi alkhairi duniya da lahira, kuma Allah ya saka musu. Su kuma wanda suke yin wannan wato fitina, Allah muke roƙo da ya ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfin wanda suke tare da su da masu taimakonsu. Allah ya fallasa su, ya tona musu asiri. Allah kuma ya aiko musu da annoba wacce za ta cinye su baki ɗaya. Allah ya mana maganinsu. Allah ya mana maganin masharranta daga cikin shaiɗanun mutane da kuma shaiɗanun aljanu da shaiɗanun dabbobi baki ɗaya. Allah ya kare mu, Allah kada ya ba su dama a kanmu. To alhamdulillah, kamar yadda aka ji addu'ar da muka yi, muna fata Allah ya karɓa mana, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Za mu tashi yanzu kai tsaye aya ta 58 a cikin suratul Kahfi kenan, aya ta 58. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
To ga abin da Allah madaukakin sarki yake cewa, wa rabbuka, abun bautanka, mahaliccinka, wanda ya samar da kai daga rashi, wanda shine ke da iko akan komai, shi ya halicci kowa da komai, kowa da komai mallakar shi ce, kowa da komai ƙarƙashin sarrafawar shi ce, shi ke da kyawawan sunaye, sunayen shi ne mafi kyau, shi ke da siffofi mafi ɗaukaka, babu wanda yake kamar shi, babu wanda yake tamka a gare shi, shi kaɗai ne bayi da abokin tarayya a cikin mulkin shi, a cikin ibada da ya sa bayi su yi, a cikin kuma sunayen shi da siffofin shi. Wannan Ubangiji naka maishi ne, isasshe ne shi, baya neman gudunmawar kowa, baya neman taimakon kowa, shi kaɗai ne wanda yake wadatacce. To wannan wa rabbuka, wannan mahaliccin naka, al-ghafuru, mai gafara, ma'ana mai lulluɓa ma bayin shi asiri, mai yafiya, zurrahma, kuma ma'abocin tausayi da rahama ga halittun shi. To wannan abin da yanda Allah yake kenan. Amma law yu'akhidhuhum bima kasabu, da Allah yana kama mabarnata, kafirai, mushrikai da sauran mabarnata, bima kasabu, da abin da suke tsorori, ma'ana da abin da suke aikatawa, La'ajjala lahumul azab, da ya gaggauta yi musu azaba tun a nan duniya. Sai dai ga yanda Allah ya yi, bal lahum maw'idun, sai dai suna da wato wani alƙawari da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wanda sai in lokacin ya yi. Amma kai dai ka sani cewa ana danne mutum a yanka a daji sakamakon aikin Boko Haram. Sun yi wa mace haka, sun yi wa tsoho haka, sun yi wa yaro. Kai ka sani cewa bandits suna harbe kowa, sun harbe har yaro ƙarami jariri. An ɗauki jariri an sa makare cinye bayan mace ta haihu. Babu abin da yake na tsiya wanda ba su yi ba. Akwai matar da aka zo aka ce mata, Bafulatana ce, tana zaune ne a Amurka, saboda haka sun dawo nan Najeriya akan wani dalili. Suna tafiya a daji sai mota ta faci, tsaya wanda suka yi domin su canza taya a daji. Shikenan sai suka yi arangama da barayin daji. Ko da suka zo su uku ne aka shiga da su daji, da ita da mijinta da ‘yarta wacce take ta ɗan tasa 'yan shekara 10. Aka aje su a wurare daban-daban ba wuri guda ba. Bayan nan aka kuma haɗa su a wuri guda daga baya. Sannan aka zo aka ce mata ta zaɓa abin da za su faɗi mata. Su dai ba makawa sai sun yi kwanciya ta lalata da ɗaya daga cikin ukun nan, ko dai a yi luwaɗi da mijin, ko kuma ita yarinyar ƙarama a ɓata ta, ko kuma ita uwar a yi mata fyaɗe. Saboda haka uwar sai ta ce to ita a ƙyale ‘yarta kuma a ƙyale mijinta, ita ta ɗauki nauyin a yi mata. Saboda haka yadda take ba da labari ta ce ita aka yi wa fyaɗen, tana ji tana gani, ba wani abin maye ta sha ba, ba an mata allura ne na anesthesia ba, tana ji tana gani a farke, ba mafarki ba aka mata fyaɗe. Ko da ta zo ta duba ‘yarta sai ta ga ‘yar ma an mata fyaɗe. To mijin ne dai bata ba da labari ba game da shi kuma yaya abu ya kasance. To wannan shine irin abubuwan da ake yi a daji. A karɓi kuɗi, wanda ya kai kuɗin shi ma a riƙe shi. A karɓi kuɗi ko da za a je a ga cewa sun kashe, kuma dole a kawo. In ya yi sa'a shi wanda ya kai a bashi ya koma, in ma bai sa'a ba a riƙe shi, a ci gaba da azabtar da shi, ana dukan shi, a ɗaure shi. Wani ma kwanan nan yake ba da labarin yadda suka yi, amma su a ƙarshe a Lakwaje ne sun samu tsira sun gudu. Ya ce akwai wani daga ciki, wani yaro cewa ya yi shi in shi zai ɗaure sai ya ɗaure ta inda ko jini ba zai bari ya gitta ba. Zai yi ɗauri ne na inda jini zai zamanto cewa babu wurin ratsawa, zai ɗaure ko ina. Shi ne sai shi ɓarawan shugaba ya ce to in kai haka ai mutuwa za su yi, mu kuma ai kuɗi muke so su kawo mana, ba kashe su muke so mu yi ba. To wannan shine abubuwan da suke yi, kuma suna nan suna ci gaba da yi. Kaga mahaliccin nan naka mai gafara ne shi kuma abocin tausayi. Idan da Allah yana kama bayi suna laifi zai kama su, wannan mu ya sa mu haka, sai sa ya sa mu tsayar da doka, mu tsayar da doka don a zauna lafiya. Inda Allah kana yin abu zai yi maka sakamako, zai yi maka hukunci, la'ajjar lahumul azab, da tun a nan duniya ya yi musu azaba. Saboda kada ka zaci cewa akwai wanda ya gagara Allah. Ake kwanciya a yi bacci, da ba ku a raye, ake tsufa. Ai abubuwan da zai sa ɗan adam ya tabbata gajiye ne ga sunan ba su ƙirguwa. Mutum yake jin yunwa, mutum yake zuwa bayi ba haya ko ya yi fitsari, wanda duk wanda ya riƙe ya ƙi fitowa mutum ya shiga uku, ya shiga cikin tasko. To da Allah yana gaggauta, da Allah yana kama mutane da laifi a nan duniya, la'ajjal lahumul azab, da ya gaggauta yi musu azaba. Sai dai ballahum maw'idun, amma abin da Allah ya wa mutane tanadi suna da wato Su mutane suna da me yake da suna, suna da lokacin da aka yi alƙawari, suna da lokacin da aka yi alƙawari yana nan zuwa, shine kowa zai mutu, za a haɗu a gaban Allah, wannan lokaci na nan zuwa. Kuma lan yajidu min dunihi maw'ila. Sai Allah ya yi amfani da lan, ya ce ba su taɓa samun malaba daga barin kaiwa ga wannan wuri. Mutuwa sai kowa ya mutu ta kowane irin hali, kuma sai ya gamu da Allah, kuma kowa tashin kiyama za ta yi, za a kaɗa ƙararrawa, kowa zai bayyana a gaban Allah. Babu wata malaba, babu wurin gudu, babu wurin laɓewa, babu wurin ɓuya. To a nan ne Allah Maɗaukakin sarki zai yi azabar. Kafiri za a yi mai azaba ta har abada, wanda ya yi kisa shi ma zai dawwama a cikin wuta, wanda da yake kashe mutane bai tuba ba, to lokaci kawai ake jira. Kuma da kun lura da kyau za ku gani cewa waɗannan ɓarayin duk da hakan da ake yi, duk da yanayin yadda ƙasar ta gurɓace saboda cin hanci da rashawa, za ka ga cewa ai ba su daɗewa, ba su daɗewa. Duk da cewa ba an tashi ka'in da na'in ana yaƙar su ba ne ba, amma za ka ga ba su daɗewa, ba su daɗewa. Saboda haka lokacin na nan zuwa wanda Allah zai kama dukkan mai laifi. To nan fa annabi ne ake magana, bari ku ji jama'a. Wali Allah ya tashawwafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila mu'ajalatil mukaththibina bihi bil azab. Wai dan kada annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko afwan jama'a, na yi kalma ta Hausa wacce bata cancanta ba, dan kada annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dinga daga kai yana sauraron gaggautar da azaba ga su waɗannan da suke ƙaryata shi, masu yi mai izgilanci, masu cin mutunci a gare shi, don kada ya dinga sa ido cewa to wane ya ce in na isa a halakar da shi a yanzu, ko a halakar da shi a yau, ko a aiko mai da azaba. To wannan da abu su ta yi. To don kada annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga ido yana mai sauraron yaya muka ji shiru ne Allah ba azabtar da su ba, yaya ga wannan sun shaƙe annabin ka ka ƙyale su. Akwai lokacin da lokuta da yawa annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, akwai wani mutum da ake ce mishi Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, ya zo ya samu wato kyalle mai kauri ya shaƙe wuyan annabi manzan Allah yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Ka kalla ba a taɓa halittar mai kwarjini ba kamar manzan Allah, amma ka kalla irin cin mutuncin da aka ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk garin Makka babu mai iya kwatar shi a irin wannan halin. Sai Abubakar ne ya taho ya zo ya tunkuɗe shi, shi kuma Abubakar yake cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Yanzu za ku kashe mutumin da ya zo muku da hujjoji, mutumin da ya ce shi abun bautan shi Allah ne, kuma ya zo muku da hujjoji, ya zo muku da hujjoji ƙarara, shi kuke shirin da ku kashe. To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa wanda aka dinga yi. Mun fahimta ai ko? To wannan mamudi ya kamata mu taho mu ta bayanin wato kisan kare dangi da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya karɓi rayuwar shi, akwai wata guba da ya ci wanda an sa wannan guban ne don a kashe shi. Naman da kanshi ya furta cewa akwai guba a jikina ya Rasulullahi, kada ka ci. To su kuma wai sun ce ne bari su sa wannan guban har in ba annabi ba ne ba, yana ci nan take zai mutu. To saboda haka ko da yayi sai suka tabbatar da cewa lalle annabi ne wannan bai Yahudiya. To annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rashin lafiyar shi na ƙarshe, wannan abun ne ya tado mishi. Umar ibn al-Khattab kashe shi aka yi, Uthman ibn Affan kashe shi aka yi, Ali ibn Abi Talib kashe shi aka yi. Kuma wanda ya kashe Umar ibn al-Khattab ba Yahudi ne, arni ne. Daga cikin bayi da ake kyautata musu, ake ciyar da su, wanda manzon Allah ya wajabta a kyautata musu, ka sa su sanya tufafi irin wanda kake sanyawa, Su ci abinci irin wanda kake ci, kada ka ɗora musu aikin da ba za su iya ba, da duk wannan haƙoƙi, amma su ne suka yi sanadiyar mutuwan Umar ɗan Khattabi. Wani bawa ne daga cikin bayan Mughiratu bin Shu'ba, ana ce mishi Abu Lu'lu'a al-Majusi, arni ne. Uthman bin Affan wasu ne masu tada fitina, iyayen 'yan Boko Haram da aka same su a garin Kufa da Basra da Misra, wanda suka yi gangami, suka zo suka yi mishi house arrest. Sannan kuma Ali ibn Abi Talib da sauran jigajigan sahabbai suka zo suka shiga wurin Uthman, suka ce muna neman izininka ya amiral mu'minin, mu dukkan mu sojojinka ne, ka ba mu dama waɗannan da suka yi 'yan tawaye, suka zo suke tawaye da labarai na ƙarya, ka ba mu dama. Dalili kuwa akwai wasu abubuwa na wanda suke tuhuman cewa ma'aikatan da Uthman ya naɗa sun yi, saboda haka suka taho wurin shi suka ce abin shi zai ci. To suka nema ka yake cewa shi in dai a kan shi ne ya yarda shi a zubar da jinin shi, amma bai yarda da a zubar da jinin mutum musulmi guda ɗaya ba, don akan a bashi kariya bai yarda ba. Kuma shine shugaba, shine ke ba da umarni, shine ke da izini. Saboda haka ya zamanto cewa babu yanda za a yi. To duk da haka suka kawo 'ya'yansu suke gadi, kamar Hassan da Hussein ɗin suna cikin wanda suka zo suka yi gadi. To sai ya zamanto cewa suka faki ido su waɗannan suka shiga cikin gidan suka kashe Usman bin Affan. Wannan ne dalilin da fitintunu iri-iri na makiya musulunci suka yi ta fitowa. Mun ɗan yi huɗu ba tsokaci ne muka yi akan irin wayannan abubuwan, amma idan Allah ya ba mu lokaci za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya muna magana a kansu, domin na yi magana ne akan abubuwa 10 wanda wasu aka zo idan ka tafi gida ba za ka yi bacci mai daɗi ba a ranar. Idan ka ji abubuwan da aka musulmi, ko na nan kusa-kusa lokacin mulkin mallaka da aka yi, bayan tarwatsa daular musulunci da aka yi ta cikin gida, aka ba a wannan Kamal Ataturk, aka ba shi kuɗi masu yawa, ya tarwatsa daular musulunci, ya ce yanzu shi babu ruwan shi da wayannan ƙasashen, ba sa ƙarƙashin khilafa ta daula Uthmaniyya. Bayan wannan abin da ya yi, sannan kuma abin da ya biyo baya na mulkin mallaka da turawan mulkin mallaka suka zo suka yi, su ne turawan mulkin mallakan gaba ɗayansu a ƙasan Algeria, a yaƙi da aka yi na neman ƙwatar 'yanci a tsakanin Turawan Faransa da su ainihin 'yan ƙasan wato wannan ƙasa ta Algeria, wanda a lokacin Faransa suna ganin cewa ƙasan Algeria wani ɓangare ne na Faransa, wani ɓangare ne a matsayin kaman wato wata headquarter ce ma ta Faransa. Sun gina ƙasan, sun yi komai da suka yi. Da aka tashi wannan yaƙi sai da aka kashe mutum miliyan 6, dukkansu musulmi. Miliyan 6 aka kashe. Wannan kuwa idan ka ji wasu mutane da ake ce musu Magol da Tatar, mutanen da suka kashe gaba ɗaya ya zamanto cewa hatta dai ka kalla kogi gaba ɗaya rinewa ya zame jini da jini na musulmi baki ɗaya. Sannan kuma rafi tekuna masu girma, littattafai da musulmi da suka rubuta, sai dai gani aka yi kawai ya koma baki saboda tawadar duk da take aka yi rubutu da ita ya wanke gaba ɗaya. An ɗauki littattafan an sassa su a cikin ruwa na ɓannar da aka yi musulunci. Abubuwan idan da irin dauloli da aka tasa su a gaba aka karya su, ai ba a ƙara jin su ba. To abin da aka yi musulunci an mai irin wannan taron dangin na wannan abin, shi yasa har yanzu mamaki suke na ganin yanayin yadda musulmi suke. Gashi ko a yanzu yau da muke ciki, musulmi sun kai one third na population ɗin duniya, kuma kullum gaba ake yi. Saboda haka su ne suke da maganan kisan kiyashi. Har yanzu idan kana bibiyan tashoshin labarai, musamman tashoshin sada zumunta, idan kana bibiya a ƙasashen Turawa, musamman ƙasar Amurka, wannan maganan yanzu ita ce abin da take yawo, ita take trending na maganan cewa akwai maganan kisan kiyashi da ake ma Kiristoci, wannan sharri da ake makala mana. To amma ga shi wannan abin wanda su ne suka yi, ya kamata wannan abin bai kamata mu bar shi kawai mutane ba sani ba, wajibi ne da dinga fito da shi fili don a sani.
Saboda haka ƙiyayya ce da ɗaɗɗiya wacce aka kasance ake da ita. Wannan abin da yake cewa wa rabbuka qala Allahu lahu. To dan kada manzon Allah ya daga ido ya ga cewa makiya musulunci ƙaryata shi da cin zarafinsa da zaginsa da cin mutuncin addinin da ya zo da shi da zagin Allah da neman hana addinin musulunci, kada manzon Allah ya daga ido ya ga yanzu yanzu yake so ya ga an zartar da azaba da a kansu. To shi Allah al'amarin da ya shirya ba yanzu ba, akwai lokaci da ya yi na alkawari wanda kuma in an kai wannan lokacin in ka ga azabar da za a yi, wato za ka ga cewa da ka san irin azaban a nan da ba ƙaramin rudewa za ka yi ba, da inda ka san irin wannan azabar da Allah ya tanada to da ba ƙaramin rudewa za ka yi ba. Shi yasa ya kai ga cewa su kafiran arnan na duniya suke siffanta Allah da cewa to ai wannan azabar da yake cewa zai yi zalunci ne. A lokacin kuma da suka zo suka ga abin da mutanen Yahudawa suke mutanen Gaza, sai suka ce irin azabar da Allah ya ce zai yi musu sun cancanci da a yi musu wannan azaban saboda zalunci da suke yi. Su da kan suke makansu tufka da warwara. Wa rabbuka ayyuhar rasulu, Ubangijinka ya kai wannan manzo, al-ghafuru mai gafara ne li dhunubi ibadihi ta'ibi, ga zunuban bayan shi da suka tuba. Zurrama ma'abocin rama ne allati wasi'at kulla shay, wacce ta yalwaci komai. Wa min rahmatihi, daga cikin rahmar Allah, annahu yumhilul usata, Allah yana yin jinkiri ga masu laifi. Yanzu waɗannan barayi da suke cikin daji Allah yana barin su bai kama su ba, ya bar su babu wani bala'i da ya sauka kansu, bai aiko musu da wata annoba ta amai da gudawa duk su mutu ba, bai aiko musu da tsuntsaye su jefe su ba, bai girgize ƙasa a ƙarƙashin ƙafafuwansu ba, bai aiko musu da wasu dabbobi su halaka su ba, Allah ya bar su. To abinda Allah yake nufi dama ce don mai laifi ya tuba, kuma yanke hanzari ne. Falau annahu ta'ala yu'aqibu ha'ula'il mu'ridin, da Allah yana yin azaba ga waɗannan masu bijirewa addinin Allah, la'ajjala lahumul azaba fil hayatid dunya, da ya gaggauta musu azaba tun a nan rayuwar duniya. Yanzu wanda zai kama jariri ya sa wuƙa ya yanka ko ya farka cikin shi, idan da Allah ya so nan take zai halakar da shi, ya mai mummunan kisa. To amma sai Allah ya yi mai jinkiri dan ya tuba ya musulunta ya daina tsafin da ya yi, ko dan ya tuba ya daina wannan kisan, ya daina ya tuba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai jinkiri. Wanda yake zina da mata aure, ka kalla daraja aure fa, ka kalla girman aure, amma wani ya zo ya faɗa wa mata aure ya yi zina da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda Allah ya so da nan take tarwatsa shi. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya jinkirta mishi, wanda idan an tafi kiyama gaba ɗaya aikin alheri kwata-kwata ba zai tashi da ko ƙwaya ba. Domin wannan mijin za a ba shi dama a ce wane sani ne baka yi ba, matarka ta ci amanarka, kuma wane shi ya yi lalata da ita, saboda haka yanzu ga ayyukan alherin da ya yi, je ka ɗibi iya sanka. In bai da aikin alheri za a ce to gaba ɗaya aikin ka kai kuma na laifi da kai duk za a kwashe a sa mishi. To azabar da za a yi mishi, azabar da za a ninnin kama mai wannan ɓannan, wanda jin daɗin da ya bai wuce na minti 5 ba, azabar da zai tarar ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Jin daɗi kuma tare da fargaba, mata aure. To kaga shi yasa muka gani Allah yana jinkirtawa ne, lakinnahu halim, sai dai Allah mai haƙuri ne, haƙurin ma mai girma, kuma rahimun, Allah mai jin ƙai ne. Akhara anhumul azaba, Allah ya jinkirta musu azaba liyatubu, dan su tuba. Ballahum makanun, sai dai suna da wani wuri na musamman, wa zamanin da lokaci muhaddadun wanda aka wa iyaka shi lokacin an yi, mun gane ko muhaddada ne da aka yi wa lokaci, an iyakance wuri, an iyakance lokaci. Yujazauna fihi ma za a yi musu sakamako a wannan wurin da kuma wannan lokacin in yayi, ala kufrihim, akan kafircinsu, wa iradihim, da bijire wanda suka ma addini, in lam yatubu, in ba su tuba ba, lan yajidu min dunihi malja'an, kuma ba za su taɓa samun malaba ba wacce za ta hana su ga kaiwa wannan zamanin.
Ba za su taɓa samun malaba ba wacce za ta hana su ga kaiwa wannan wurin, ita ce wutar jahannama. Yalja'una ilayhi, wanda za su laɓe zuwa gare shi. A'a, babu. Lokaci kawai ake jira, kuma lokaci zai zo. Kuma abin kamar kyaftawa ido ne, mu ne muke ganin shi da nisa, amma abin bai da nisa. Allah muke roƙo da inganta imaninmu, Allah ya tsare mana imaninmu. Na'am.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
To Allah madaukakin sarki yana maganan wato garuruwa yake magana wanda ya aika musu manzanni, suka ƙaryata manzannin, suka ƙaryata abin da manzannin suka zo da shi na addini, suka ƙaryata Allah, suka siffanta manzannin da siffofi masu muni, suka ci mutuncinsu. To sai Allah yake ba annabin shi labari, ya Rasulullahi, kada ka yi garaje, kada ka ɗaga ido kana ganin yaya wa'annan har yanzu an ƙyale su ba a yi musu azaba ba. A'a, sai lokaci yayi. Allah ya tanaji lokaci, kuma Allah ya tanaji wuri. Allah ba zai gaggauta musu da azaba a nan duniya ba, lokaci na nan zai zo. Shine sai yake ce ma manzon Allah, wa tilkal qura, to ga dai wayannan garuruwan nan da kuka gani, su ne Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut da mutanen Annabi Shu'aib. Ahlaknahum, mun halakar da su, lamma zalamu, a lokacin da suka zalunci kansu ta hanyar kafirci da kuma hanyar ayyukan laifi. Zaluncin da suka yi ta ci gaba da kafirci da dogewa kanshi da kuma aikata ayyuka iri-iri na sabo. Waja'alna limalikihim maw'ida, amma su ma ba nan take muka halakar da su ba, sai da muka sanya musu lokaci na wanda za a halakar da su din, kuma ba a halakar da su ba sai da lokacin yayi. To me Annabi Nuhu zai ce in yanzu mu muna raki jama'a game da abubuwan da muke gani yake damun mu, muna ihu? Annabi Nuhu fa san da ya shekara 40 Allah ya aike shi zuwa ga mutanen shi, yayi kuma ya kira su zuwa ga ya zauna cikin falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Ya zauna cikin su bayan da ya zama manzo na tsawon shekara 1000, 50 ne kawai babu a cikin 1000 shekarar da ya yi. Kullum yana kiransa ana ce mishi mahaukaci, babu siffa mai muni da ba su siffanta shi da shi ba. Kuma wanda suka yi imani da shi suka zamo ‘yan kaɗan, wanda aka tseratar da su su ne mafi kaɗan a cikin mutane, sauran da Allah ya halakar da su da yake lokaci ya yi. Amma sanda lokaci bai yi ba, shekara 900 da wani abu suka yi, 900, shekara 950 suka yi, lokaci bai yi ba. To shi yasa komai da muka gani da lokaci, in lokacin yayi kuma shi mai yin wannan abun lokacin zai nemi cewa ya Allah na tuba, ya Allah na komo zuwa gare ku, kuma Allah ba zai saurare shi ba. To kaji irin yanayin yanda abubuwan suke kenan. Shine yake cewa wa tilkal qural kafira, wa'annan garuruwan kafirai, alqariba minkum, wanda ai kusa suke da ku ba nesa ba, mithlu qura qaumi hudin wa salihin wa shu'aibin, kaman garuruwan wato mutanen Annabi Hudu da garuruwan mutanen Annabi Salih da garuruwan mutanen Shu'aib. Alaknahum, dukkan su mun halakar da su, hina zalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kawunansu, bil kufri, ta hanyar dogewa kan kafirci, wal ma'asi, da sauran ayyukan sabo. Waja'alna li ihlakihim waqtan muhaddadan, amma mun sanya lokaci abin keɓancewa ga halakar da su din. Ba nan take muka halakar da su ba, sai da aka ɗauki lokaci tukuna, sai da lokacin da muka sa yayi sannan muka halakar da su. Na'am.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
To nan Allah Maɗaukakin sarki zai labarta mana wani labari mai daɗi game da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam yana da yaro mai mishi hidima da ake ce mishi Yusha ibn Nun. Sunan shi Yusha, sunan mahaifin shi kuma Nun. Mun gane ai ko? To Annabi Musa yana karantar da Banu Isra'ila, shine manzo da aka aiko zuwa gare su. Sai suke tambayin shi cewa to akwai wannan ilimi da muka ganka da shi, akwai wani wanda ya kai ka ilimi a duniya?
Shine sai ya ce a'a, babu wanda ya kai shi ilimi. Dalilin da yasa ya faɗa haka, saboda ilimin da yake da shi yana zuwa mishi ne daga Allah. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ai da ya mayar da al'amari na ilimi zuwa ga Allah, cewa Allah ne ke da wannan sanin. To wannan ne dalilin da aka tsiri tafiya, Annabi Musa ya tsiri tafiya zuwa ga bawan da Allah ya nuna mishi cewa wannan yana da ilimin da baka da shi. To wannan ne dalilin da Annabi Musa ya tsiri tafiya. To shi yasa wa idh qala Musa ya Rasulullahi, ka ambata masu mutananka wanda cewa wa'annan Annabi Musa yana cikin Banu Isra'ila, kuma su ga su da kai da kake Balarabe tare da su. Wannan wani ilimi ne da su Banu Isra'ila suka sani, su mutanenka ba su da wannan sanin. To amma abin da zai tabbatar musu da cewa kai manzon Allah ne shine ka zo musu da wannan labari na Annabi Musa. Saboda haka abubuwa da suke tabbatar da manzancin manzon Allah ba a iya iyakance su. Wa idh qala Musa, ka ambata musu, ka tunatar da su a lokacin da Annabi Musa ya ce lifatahu ga wannan wato matashi ko saurayi wanda ke mai hidima, shi ake ce mishi Yusha dan wato Nun. Ya ce la abrahu, ba zan gushe ba ina tafiya, hatta ablugha majma'al bahraini, har sai na tafi can wato mahaɗan tekuna guda biyu. Teku ne guda biyu ba kuma sa haɗuwa da juna. Idan ka ɗebi ruwan wannan kasa a can zai dawo nan, in ka ɗebi na nan kasa a can zai dawo nan, kuma tekunan kalar su ba guda ba, kuma za ka ga cewa ga abin da ya raba a tsakani. A nan ne aka ce je ka gamu da shi a nan. Shi ne sai ya ce to ba zan gushe ba ina tafiya har sai na je maraban waɗannan tekuna guda biyu. Au amdi huquba, ko kuma in yi tafiya wacce take tafiya mai nisa, ko kuma in ci, ma'ana har dai in ci gaba da tafiya wacce take mai nisa, amma ba zan daina ba sai na kai ga wannan lokacin, din nisan da tafiyar za ta ɗauke ni. Wadhkur, ka tuna musu, ka kuma ambata musu, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo mai albarka, hina qala Musa alaihi salam, lokacin da Annabi Musa mincin Allah tabbata a gare shi ya ce li khadimihi, ga mai mishi hidima, shine Yusha ibn Nun, Yusha dan Nun, la azalu asiru, ya ce ba zan gushe ba ina tafiya, hatta asila multaqal bahraini, har sai na isa magaman wato mahaɗan wato tekunan nan guda biyu, au asiru zamanan tawilan, ko har sai na yi tafiya lokaci mai tsawo, ila an alqal abda as-salih, har in gamu da wannan bawa na gari, fa ta'allama minhu, dan in koyi ilimi a gare shi. Wannan shine abin da wato Annabi Musa ya faɗi ma shi wannan saurayi mai hidima da suke tare, kamar yadda Allah yake labarta mana. Allah ya ce mishi can zaka je zaka haɗu da wannan mutumin, saboda haka sai ka koyi ilimi daga gare shi. Akwai abin da zaka koya na ilimi wanda ban sanar da kai shi ba, amma shi na sanar da shi, sai ka koya a wurin shi. Na'am.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
To shikenan ko hakan ko aka ci gaba da yi, suka ci gaba da tafiya. Falamma balagha majma'a bainihima, a lokacin da suka isa mahaɗar wato abin da ke tsakaninsu, mahaɗar wannan teku, mahaɗar wa'annan tekuna biyu, nasiya hutahuma, sai suka mance kifinsu. Mun gane ai ko? Wanda wannan kifin guzurinsu ne, abin da za su ci a matsayin abinci. Kaga wannan yana karanta da mu cewa ilimi sai an wahala wurin shi. Kenan sun rasa abincinsu, domin shi yaron sai ya mance da kifin, wanda shine guzurinsa, abin da za su ci a matsayin abinci, sai ya mance da shi. Sai suka fuskanci yunwa, ga tafiya mai tsawo. Saboda haka ilimi dama yana tare da sai an wahala ake samun shi, saboda haka sai an wahala wajen neman shi. Wanda ya ce ba zai wahala ba, to ba zai neme shi ba. Wanda kuma bai neme shi ba, to in yana jin daɗi yanzu, to a can gaba zai wahala, duk wanda bai nemi ilimi ba. To shine nasiya hutahuma, sai suka mance wannan kifin nasu wanda shine abincinsu. Fattakhadha sabilahu fil bahri Saraba. Bayan haka da sai me ya faru? Sai Annabi Musa ya riki wannan hanya tashi a cikin teku da yake tafiya, ko ya riki wannan hanya tashi da yake tafiya ya zame wato saraba a matsayin ƙawalwalniya. Ma'ana lokacin kenan hasken rana ne ko lokacin zafin rana ne wanda wannan hasken yakan haska har a zaci cewa ruwa ne, ko da zaka iske kai mai jin kishi sai ka tarar da ba ruwa ba ne. Kenan sun rasa abinci kuma sun rasa abin sha a wannan tafiyar da suka yi, sun fuskanci wahala. Mun fahimta ai ko? Sun fuskanci wahala a cikin wannan yanayi na wannan tafiya da suka yi. Ai fasara suka ci gaba da tafiya. Falamma wasala multaqal baharaini, a yayin da suka isa magaman tekunan nan guda biyu, nasiya sama katahuma, sai suka mance wato wannan kifin nasu, allati takhadhaha zadan lahuma, wanda suka riki wannan kifin a matsayin guziri a gare su. To Allah sai ya nuna ikon shi. Ya Allah yayi fa ahya Allahu samaka, wannan kifi da mu ce ko dai gasawa aka yi ko soyawa aka yi, dan dai ba za su ci ɗanye ba, saboda mutum bai cin ɗanyen nama ko ɗanyen kifi, ko dole sai an sarrafa. Sai Allah ya rayar da wannan kifin da aka soya ko aka gasa ko aka dafa, sai Allah ya rayar da shi. Bayan an yanka shi, an cire kayan ciki an zubar, an cire wasu abubuwa an yar, sai Allah ya rayar da wannan kifin. Mun gane ai ko? Kawai wannan kifin sai faɗa ruwa. Mun gane ai ko? Wattakhadha tariqan fil bahri, saboda haka sai wannan a me yake da suna, wannan kifin sai ya nemi hanya a cikin teku. Sai wannan kifin kawai ya nemi hanya cikin teku kawai ya tafiye shi. Mun gane ko? Mithlu sirdab, kai ka ce wato ƙawalwalniya ne wanda yake layanta imul ma'u ma'ahu, ruwa bai dacewa tare da shi. Wannan haka, afuwan jama'a, shi can da ya ce fattakhadha sabilahu fil bahri saraba ɗin nan, wato kifin ne. Domin abinda akwai abinda ake ce ma shi wakilin suna yana komowa zuwa ga mafi kusancin wato abu gare shi. Nan da yake cewa falamma balaga majma'a bainihima, a lokacin da suka isa matattaran wannan tekunan guda biyu, nasiya hutahuma, sai suka mance da wannan kifin nasu. To fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai shi wannan kifi Allah ya rayar da shi, sai ya nemi hanya cikin teku ya ta tafiya shi kawai. Shine bayanin da wannan aya take nuna. Jama'a mun fahimta ai ko? Yawwa. To mun kai za mu tsaya aya ta 61 inda ya kamata mu tsaya kenan. Idan Allah ya kai mako mai zuwa akwai fa'idoji guda biyar, za mu karanta wayannan fa'idojin. Amma yanzu tun da dai dama yau rana ce ta Allah ya sauwaƙa mana, to mu ma bari mu sauwaƙa ma kanmu. Ba za mu ci gaba da wannan bayanin ba don kada lokaci ya wuce. Kuma dama Allah ya taimake mun yi ma kanmu wani tsari da zaran an ce ƙarfe 8:50 a yanzu da muke sallah ƙarfe 8, to ladan zai taso ya zo ya kira sallah. Kuma duk abin da muke yi sai mu dakatar insha Allah. Kagan an kira sallah shikenan, kuma sai shirin sallar nafila, sannan kuma da tada sallah. Wannan shine a haka za mu ci gaba insha Allah, ta inda jama'a za su samu sauƙi. Da fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu baki ɗaya. Saboda haka za mu tsaya a nan. Idan da akwai wanda yake so zai yi tambaya, ina iya yin tambaya kafin mu yi addu'a. Idan kuma babu, shikenan sai mu yi addu'a da fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu.